Ganin yadda duk bayan lokaci farashin biredi ke ci gaba da tashin gwauron zabi, Jakadiya ta zagaya domin tattaunawa da al'umma, musamman ma masu mu'amala da biredi, ta kuma ji daga gare su yadda hauhawar farashin ke shafar su.
Wani abu ne sanadiyar sala ba, ina ganin cire tallafin nan da aka yi na mai ne gaskiya shine maganar lamari. Don a yanzu na ce an mai da tallafin mai, to ina ganin Allah da bizin lahi komai zai koma normal normal.
Biredi yana ta ƙara tsada, kullun tsada, kullun tsada. To ni abin da nake gani, kaga abin da ke faruwa da abin da zaka saya da, yanzu kuma ba shi zaka saya ba. In zaka sayi babban biredi wanda kake sayi da babba, yanzu kuma dole sai dai ka sayi ƙaramin shi wanda yake ƙasa da shi. To kuma yanzu haka gashi an ce za a ƙara ma biredi kuɗi. To yanzu kaga dole sai dai mu canza akalanmu daga biredin mu koma wani abu wanda zai fiye mu sauƙi a rayuwarmu.
Ko ba a faɗa ba, ana sane da cewa tsadar rayuwa da ake fama da ita na ba da gudunmawa da kaso mafi rinjaye ga samun ƙaruwar farashin kayayyakin masarufi. Amma duk da haka mun samu tattaunawa da Aminu Musa, wato kakakin ƙungiyar masu sana'ar biredi na jihar Katsina.
Dalili na farko, fulawa ta kitsa wuri guda. Duk lokacin da muka ce fulawa, za a ga fulawan mu kullum ƙarin 2,000, 1,000, wadda a yau fulawa tana farashinta a jihar Katsina tana ₦57,000 a kowane buhu ɗaya a kowane kalar kamfani.
To kenan idan har lamarin tsadar biredin ya ci gaba da tafiya ba tare da yomi a koma baya ba, ko ya lamarin zai kasance ga masu saye?
Tunda ya zamto idan sun ƙara ma biredi tsada, to kaga dole mutane su rage masu. To ya kamata a ce su ma suna ƙoƙari in akwai yanda za su ga an samu sauƙi na a rage ma ita fulawar sauƙi, a rage mata kuɗi. In aka rage mata kuɗi, kaga sai mutane su samu sauƙi.
To sai dai kakakin ƙungiyar ya bayyana cewa akwai buƙatar gwamnati ta shiga wannan batu domin shawo kan matsalar hauhawar farashin da biredi ke yi.
Allah ya shiga ya sa ni cikin zukatan shugabanninmu domin su shiga hanyoyin da za mu samu sauƙi, mu masu sana'a biredi da kuma kingin masu sana'antu wanda suke taimakon al'umma a na jihar Katsina. Wannan fatan shi ke so Allah ya taimake mu kayan sabko domin mu rage, mu samu sauƙi, masu sayan kayan mu samu sauƙi, saboda ma'aikatan da suke tare da mu su ma su samu sauƙi.
Masu gidajen biredi dai na ganin wannan matsala wata babbar barazana da ka iya jawo rasa ayyukan matasa da dama da a yanzu haka suka dogara da sana'ar. Muhammad Mas'ud Abu daga Jakadiya.